ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 430 a karatun Bulugul Marami da muke gabatarwa, littafin Ibnu Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin Kitabul Qada'i, kuma a yau za mu ci gaba daga hadisi na uku a wannan babin insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na biyu game da hatsarin alƙalanci. Ya ce wa anhu, kuma an karɓo hadisin daga shi Abu Huraira, wato yana nufin wanda ya rawaito wancan hadisi da ya gabata, shi ya rawaito wannan hadisin. Ya ce anhu yana nufin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala qala Rasulullah, Abu Huraira ya ce manzon Allah ya ce, innakum satahrisuna 'alal imarati, lallai ne ku za ku yi kwaɗayin shugabanci, nan gaba za ku yi kwaɗayin shugabanci. Wa satakunu nadamatan yawmal qiyama, kuma wannan kwaɗayin naku zai zama nadama a ranar tashin kiyama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa ni'mal murdi'a, madalla da mai raino, wa bi'satil Fatima, kuma tir da ‘yar yaye. Maimakon alfatima ya zo da matsayin wato fa'ili ne, amma yana ɗaukar ma'anar maf'ulun, saboda ya ce Fatima ana nufin maftuma. Madalla da wacce ta yi reno, amma tir da ‘yar da aka yaye. Madalla da wacce ta yi reno, amma kuma tir da wacce aka yaye. Ya ce rawahul Bukhari, hadisin yana Sahihul Bukhari, babu ma yakrahu min al-hirsi ala al-imarati, sunan babin kenan. Al-Imam Bukhari ya ce wannan babin yana ɗauke da bayani cewa ba a son mutum ya yi kwaɗayin shugabanci. Sunan babin kenan, shine hadisin 6729. Kuma akwai riwaya ta biyu da aka samu.
na wannan hadisin, amma baya Sahih Bukhari, yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 4222. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satahrisuna ala al-imara wa innaha satakunu nadamatan wa hasratan. Kaga an samu ƙarin kalma a wannan riwaya ta al-Imam Bukhari, satakunu nadamatan kawai yawmal qiyama. Amma a riwaya ta al-Imam Nasa'i, satakunu nadamatan wa hasratan yawmal qiyama. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa ni'matil murdi'atu wa bi'satil Fatima. Wato wancan riwaya tana nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwaɗayin shugabancin zai zama nadama gare ku a ranar kiyama da kuma takaici. Nadama da takaici, me ya bambanta su? Nadama shine abin da sakaci da kai daga baya ka gane, to kana iya gyarawa, ba shakka. Nadama in mutum ka ji an ce yayi nadama yana iya gyarawa. Amma idan aka ce hasara, takaici, nadama ce da ba za ka iya gyarawa ba. Sai zama wancan riwayar ita ce take tabbatar da wato abin da annabi yake nufi, tunda an ce nadama ce ta kiyama, kaga nadama ce da mutum ba zai iya gyarawa ba, al'amari ya riga ya wuce. Don haka kalma ta nadama da kalma ta alhassara suna da asalin ma'anan abu ɗaya, amma alhassara ta fi annadama, ta fi annadama tsanani, kuma kowace kalma ta zo a cikin Alƙur'ani. Nadama da alhassara wanda Allah ya yi bayani ‘yan wuta suna samu, Allah ya kare mu. To abin da wannan hadisin yake nuna mana, babu shakka, kamar da al-Imam Bukhari ya yi babi ne, annabi yana kyamatar mana kwaɗayin shugabanci, yana kyamatar mana ma yukrahu min al-hirsi alal imarati, wato ana kyamatar mana mu riƙa kwaɗayin shugabanci. Ibn al-Asir shine al-Mubarak bin Muhammad a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis a juz'i na 2 shafin 230 ya yi sharhi game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana ishara da shi. Ya ce darabal murdi'ata masalan, Annabi ya buga misali da mace mai reno, mace mai renon wani yaro. Sai Annabi ya buga misalin ta lil imarati, da shugabanci. Mace da take renon jinjiri, Annabi ya buga misali da shugabanci da ita. Wa ma tusilhu ila sahibiha. Ai idan ka lura, idan mace tana renon yaro, duk wani abin da yaron yake buƙata tana bashi, duk abin da yake buƙata za ta bashi minan manafi, duk wani abin da zai amfani rayuwarsa, saboda haka yana jin daɗi saboda uwar tana kulawa da shi. To haka Annabi yake mana misali da shugabanci. Idan ka zama shugaba, duk abin da kake nema shugabancin yana baka. To sai Annabi ya buga misali kuma da ‘yar yaye fa, ai komai daɗewar reno za a yaye yaro. Saboda haka idan yaro yana moran gata da kuma kulawa na uwarsa, akwai ranar da za ta bari, komai daɗewa. To sai manzon Allah ya ce bi'satil Fatima, tir da ‘yar yaye. Me Annabi yake nufi? Masalan lil mauti. Sai Annabi ya buga mana misali abin da ke raba ka da shugabanci, komai daɗewa mutuwa, akwai mutuwa. Idan mutuwa ta zo fa, alladhi yahdimu alaihi lazzatihi, mutuwar tana rusa duk wani daɗin da kake ji na shugabancin. Wa yaqta'u manafi'aha dunahu, duk wani amfanin da kake samu ya katse idan aka ce mutum ya mutu, magana ta ƙare. Da kuma wannan, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa, haka zaka ga littafin Lisanul Arab da suke fassara wannan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana mujallal na 6 shafin 166. Haka nan Ibn Hajar mai littafin nan a littafin Fathul Bari ya kawo wannan hadisin da yake yana sharhi game da wannan hadisin, saboda Fathul Bari sharhin Sahihul Bukhari ne, da kuma shine yayi Bulugul Maram.
Yana mujallar na 13 shafin 133, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'mal murdi'a, ni'mal murdi'a, ni'ima. A wannan riwayar, kamar a riwaya ta al-Imam an-Nasa'i, Annabi ya ce ni'matil murdi'a. Amma a nan riwaya ta al-Imam Bukhari ni'mal murdi'a, wanda ya nuna kenan hakan ba laifi ba ne. Sai ya ce lima fiha min husulil jahi. Manzon Allah ya ce kai, madalla da uwar reno, madalla da mai renon. Wato Annabi yana nufin idan mutum ya samu shugabanci, fiha min husulil jahi, zaka samu matsayi, wal mali, ka samu dukiya, wa nifadil kalima, nafadil kalima, zaka samu damar faɗan magana kuma dole a ɗauka ko da ƙarya ce, wa tahsilil lazzatil hissiyya wal wahmiyya, zaka samu jin daɗi na zahiri da jin daɗi na baɗini hala husuliha, amma muddin kana tare da wannan shugabancin, duk abin da kake so kana samu. Saboda tsaban daɗin mulki, biron ma da za ka yi amfani da shi ja ne. Da sai manzo Allah ya ce wa bi'isatil Fatima, amma kuma tir da ‘yar yayi. Ba shakka babu wanda ya kai manzon Allah iya magana. Idan ka dubi wannan misali, wallahi ya ishi mai hankali. Manzon Allah ya ce tir da ‘yar yaye. Me Annabi yake nufi? Komai daɗewarka akan mulki za a yaye ka. Inda infisali anha, makura shine a ce ma ka zama shugaban dindindin, to akwai mutuwa ai. Ya ce indal mauti au gairihi, ko dai mutuwa ta zo ko wani wanda ya fi ka sha'awar mulkin ya hambare ka. Kuma ya tarattabu alaiha tabi'at. To sannan kuma fa shi a lahira Allah bai barin komai sai yayi bincike a kai. To kaga kenan shugabancin nan yana zama abin nadama ga wanda ya yi shi. To akwai abubuwan da wannan hadisin yake karantar da mu. Wannan hadisin na ɗaya, me dalilin da yasa Ibn Hajar ya kawo hadisin nan a nan? Saboda kaga muna cikin Kitabul Qada'i, muna magana ne akan alƙalanci. Sai gashi Ibn Hajar ya kawo hadisi akan shugabanci. Me hikima? To a littafin Fathul Bari ya bayyana, amma kaga a nan bai bayyana ba, ya dai kawo hadisin yayi shiru. Amma a Fathul Bari a mujallar na 13 shafin 133 ya bayyana dalili me yasa ya kawo wannan hadisin. Sai ya ce ai da Annabi yake magana akan shugabanci, kar ka ɗauka hatsarin ya tsaya ga alƙali, ba alƙali kaɗai ba ne. Abinda manzon Allah yake mana magana, duk wani muƙami da yake da alaƙa da shugabanci yana da hatsari. Shi yasa ya kawo. Sai ya ce a ƙa'ida ta musulunci, kamar yadda manzon Allah ya karantar, da khala fihi al-imaratul uzma, akwai abin da ake cewa al-imaratul uzma, wanda shine al-khilafa, shugabancin al'umma gaba ɗaya, shine babban shugabanci, al-imaratul uzma. Sannan kuma akwai al-imaratul sugura, ƙaramin shugabanci. Akwai babba, akwai ƙarami shugabanci a tsari da Annabi ya mana bayani. Wanne ne ƙaramin shugabanci? Wahiyar wilayatu ala ba'd bilad. Misali a ce wancan ya shugabanci ƙasa, wannan ya shugabanci jiha. Ai kaga kama shugabanci ne babba da ƙarami. To sannan kuma shi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yake faɗa a nan, na farko yana gwada mana mu'ujizarsa. Manzon Allah ya tabbatar wannan abin zai auku. Kaga a zamaninsa bai aukun ba, amma Annabi ya gaya masa habbai, nan gaba za ku yi kwaɗayin shugabanci. Annabi ya faɗa musu, ikhbarun minhu bi shay'i qabla wuqu'i. Kaga Annabi ya bayyana abun zai auku kafin ma aukuwansa. Fa waqa'a kama akhbara, sai abin ya auku kamar yadda Annabi ya faɗa. Wannan sai ya daɗa zama dalili mai tabbatar da gaskiyar manzon Allah. Don haka duk abin da Annabi ya faɗa ba zai faɗi ba, saboda ba wai magana yake da ra'ayin kansa ba, in huwa illa wahayun yuha. Duk wani abin da kaga Annabi ya faɗa, Wahayi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman da yake abu ne wanda ya shafi gaba. Annabi ya ce satakunu, nan gaba zai faru kaza, sataharisuna alal imara wa satakunu nadama. Kaga yana ba da labarin abin da zai auku a gaba ne. To idan ka dubi ka'ida na shugabanci a tsarin Islam, zaka ga ka'idar shugabanci ya shiga babuka na fiqihu da yawa. Shugabanci ya shiga babuka na fiqihu da yawa. Wannan hadisin da yake magana akan shugabanci, kana iya sa shi a kitabul jihad. Kana iya sa shi a kitabul jihad. Ai ba a jihadi sai da shugaba ko? Kana iya sa shi a kitabul qada'i, alƙalanci. Ai alƙali shugaba ne. Wa qad yutlaqu wa yuradu bihi mansibul amir. Sannan yana shafan shugabanci na al'umma. Saboda haka ana iya kiran shugaba na wani yanki, wato hadisin yana iya aiki kansa. Don haka yasa in ka dubi yadda malamai suka yi bayani a tsarin shugabanci na musulunci, zaka ga taqsimul imara ila qismayn, shugabanci ya kasu kashi biyu ne. Wannan shine abin da malaman suna suka tabbatar mana, musamman idan zaka dubi littafai da suka yi magana game da tsarin shugabanci a Islam, zaka ga an ce maka al'imaratu qismani, asali shugabanci kashi biyu ne. Akwai imaratun amma, shugabanci da ya game kowa, wanda shine shugabancin ƙasa, wanda shine ake kira al-khilafa, ana kiransa al-imamatul kubra, shugabancin al'umma gaba ɗaya. Wannan shine babban shugabanci wanda ya fi haɗari. To sai na biyu, imaratun khassa, akwai ƙaramin shugabanci. Wannan ƙaramin shugabancin ya kusadu biha iqamatu fardin muayyan min furudil kifaya. Zaka samu wannan shugabancin ya taƙaita ne ga wani abu hukunci wanda ya shafi wani sashi, wanda dole a samu wanda zai kula da wannan sashi. Kamar misali imaratul qada, wanda zai jibinci alƙalanci. Kaga jibintar alƙalanci dole ne a samu alƙali a tsakanin al'umma, dole a samu shugaba da zai jagoranci jihadi wa jam'il sadaqati, dole a samu wanda zai ringa tara zakka. Kaga duk waɗannan mukamai ne wanda ya zama na shugabanci, kuma duk suna ƙarƙashin wannan hadisin. Wa kad yakunu takhsisul imara makaniyan, saboda haka shugabanci yakan zama na wuri, shugaban wuri, imarati ala baladin, a ce shugaban ƙasa ko shugaban wani yanki shine iklimin khasin, kama ya kunu zamaniya. Sannan ana samun shugaba na lokaci. Wanne ne shugaba na lokaci? Kamar amirul hajji. Amirul hajji shine wanda za a tafi aikin hajji aka ce wane shine jagora, da an gama aikin hajji ya gama shugabancinsa. Don haka akwai shugabanci na lokaci wanda yana iya karewa, akwai kuma shugabanci wanda ya shafi ƙasa ne. To duk wani abin da ya shafi shugabanci shine abin da manzon Allah yake magana a kai. Kaga kenan hatsarin bai taƙaita ga alƙali kadai ba. Wannan bayanin zaka gan shi a littafai na luga, in kana duba ta'arifin al'imara kamar mu'jamu maqayisul luga, mujallad na farko shafin 142, kamar Tajul Arus mujallad na 10 shafin 83, kamar al-Misbahul Munir na al-Imam al-Fayyumi yana mujallad na farko shafin 29. Haka littafin fiqh, kamar misali Hashiyatu Ibn Abidin a mujallad na biyu shafin 172 ya ce wa ammal imaratu wal qada'u fa min babil wilaya. Idan aka ce alƙalanci yana ƙarƙashin shugabanci shi ma. Al-Imam al-Mawardi yana da littafi al-Ahkam sultaniya, wanda waɗannan littafan suke bayanin tsarin shugabanci a sunnar Manzon Allah, shafi na 13, yana cewa laisa baina umumil wilayati wa khususiha farqun fi shurutil mu'tabira fiha. Waɗannan nau'uka na shugabanci gaba ɗaya tsarin su guda ne, hukuncin su guda ne, sharaɗin su ma guda ne duka, da wanda aka sa ya zama alkali, da wanda ya zama gwamna, da wanda ya zama shugaban Wato wata jama'a gaba ɗaya tsari guda ne, sharuɗan guda iri ɗaya ne a ƙa'ida ta musulunci. Don haka yasa idan annabi ya magana akan al'imara, kar ka ɗauka ya taƙaita ga shugabancin mutane, duk wani irin shugabanci ya shiga ƙarƙashinsa. To haka za ka gani a Ithafus Sadatul Muttaqin, amma alqada'u, idan aka ce alƙalanci, fa huwa wa in kana dunal khilafati wal imara, fa huwa fi ma'nahuma. Idan aka ce alƙalanci, ko da yake bai kai shugabanci na al'umma ba, amma dai duk ma'anarsu guda ne. Fa inna kulla dhi wilayatin amiru, duk wanda yake da wani muƙami shugaba ne. To ka gani a ƙa'ida ta musulunci, idan kana shugabantar wata ma'aikata, wannan hadisin yana aiki a kanka. A ce wane shine shugaban wannan makaranta, wane shine shugaban wannan ma'aikata, to wannan hukunci ya hau kanka. Fa kullu zi wilayatin amirun, duk wanda yake da wani muƙami to shugaba ne. Lahu amrun nafizun, saboda me? Kana cewa ayi ko a bari, zaka ce ayi ko zaka ce a bari. Wal imaratu mahbubatun bi tabi'i, sai ce shugabanci abu ne wanda mutum yana so a bisa ɗabi'a ta ɗan adam. Wasawabu fil qada'i azimun ma ittiba'il haqq, sannan kuma ladar da ake samu game da shugabanci yana da girma, akwai lada mai yawa, amma idan an bi gaskiya. Wal iqabu fihi aidan azimun ma'al uduli anil haqqi, haka nan azabar da ake samu akan shugabanci yana da girma idan an fanɗare ma gaskiya. Shi yasa hadisin da ya fara kawowa a wannan littafin, a wannan sashi Kitabul Qada'i, annabi ya kasa alƙalai kashi uku: alqudatu salasatun, qadiyani fin nari, isnani fin nari. Alƙalai biyu wuta za su je, wa qadin fil janna, alƙali guda aljanna zai tafi. Kar ka ɗauka alƙalai ne kaɗai, duk wani shugaba yana ƙarƙashin wannan tsari. Allah ka tsare mu. Wannan shine abu na farko. Zaka ce me yasa Ibnu Hajar ya kawo hadisin shugabanci a ƙarƙashin bayani game da alƙalanci? To ba shakka alƙalanci wani nau'i ne na shugabanci a ƙa'ida ta musulunci kuma a bayanin manzon Allah. Wannan dalilin yasa ya kawo wannan hadisin, don ka gane ba wai alƙalai kaɗai ba ne, duk wani jagora yana kan haɗari sai wanda ya tabbata akan gaskiya kurum. To abu na biyu wanda hadisin nan da ya kawo, Adabul Mufrad da darasi na 179, akwai hadisi, shi ma sahabi ne, wanda shine mutum na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, in shi'tum an ba'tukum anil imarati wa ma hiya, in kuna so zan iya ba ku labarin menene shugabanci. Annabi ya faɗa ma sahabbai, wato akwai lokacin da sahabbai sun haɗu a masallaci a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce, idan kuna so ina iya gaya muku meye shugabanci. Sai ya ce, fanadaitu bi a'la sauti thalatha marratin, ni ina nesa a ƙarshen masallacin, sai na ɗaga murya na bawa annabi amsa sau uku. Ma hiya ya Rasulallah, ma hiya ya Rasulallah, menene wannan, menene bayani game da shugabanci? Sai dai tambaya annabi sau uku. Da sai manzon Allah ya ce, awwaluha malama, farkon shugabanci zargi ne, wa thaniha nadama, tsakiyar shugabanci da na sani, wa thalithuha, ƙarshen shugabanci fa azabun yawmal qiyama, azaba ce a ranar tashin kiyama. Sai manzon Allah ya ce, illa man adala, sai fa wanda ya yi adalci. To a nan ma sai annabi ya ce, wa kaifa ya adilu ma'a qarabatihi, ya za a yi yayi adalcin ga makusanta masharranta a tare da shi? Kaga manzon Allah ya faɗi gaskiya.
Ma'a qarabatihi, wanda hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 1420. Wannan yake nuna cewar shugabanni gaba ɗaya sun san gaskiya, amma shedanun da ke tare da su su suke hana su bin gaskiya. Da akwai shedanin da ba zai bari ma kai gaskiyar ba. Shi yasa ka ji manzon Allah yake cewa wa kaifa ya'dilu ma'a qarabatihi, ta ya za a yi adalci ga makusanta, wato waɗanda ba su son gaskiya. To akwai hadisin Abu Huraira, riwayar da ya kawo ta biyu, wannan riwaya muttafaq tana Sahih Bukhari, tana Sahihun Nasa'i. Akwai riwayar da ta zo mauqufa akan Abu Huraira, bai jingina hadisin ga manzon Allah ba. Shi yasa wanda ya rawaito hadisin daga Abu Huraira ana kiransa Sharikun, ya ce la adri rafa'ahu am la. An fi ɗaukan hadisin akan mawqufun. Abu Huraira bai danganta maganar ga manzon Allah ba. Shi ma yana cewa al'imaratu awwaluha nadama wa awsatuha garama wa akhiruha azabun yawmal qiyama. Shugabanci farkonsa nadama ne, tsakiyarsa tara ne, ƙarshensa azaba ce a ranar kiyama. To sannan akwai na huɗu, riwaya ta Shaddad bin Ausin, wanda ya danganta hadisin ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaluha malama wa saniha nadama. Farkon shugabanci zargi ne, farkon zargi ne. A riwaya ta Abu Huraira, farkon shugabanci nadama. A riwayar da ta zo ta hadisin Auf bin Malikin, manzon Allah ya ce farkon shugabanci malama, zargi. Kaga ya zo da can an samu bambancin lafuzza ta riwayoyin da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyar akwai hadisin Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit shi ma ya tabbatar annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni'ima shay'u al-imara, ya ce ma dalla da shugabanci, wato shugabanci yana da daɗi, yana da kyau, liman akhadhaha bi haqqiha wa hilliha, ga wanda ya samu shugabancin ta hanyar da ya cancanta. Wa bi'sa shay'u al-imara, manzo Allah ya ce tir da shugabanci, liman akhadhaha bi ghairi haqqiha, ga wanda ya samu shugabancin ba ta hanyar da ya cancanta ba. Kaga duka wannan annabi ya gani ta yadda rayuwar mu za ta kasance, yake ba da labari. Wanda ya samu shugabanci ta hanyar ƙwarai, madalla. Wanda ya samu shugabanci ta hanyar banza, manzon Allah ya ce takunu alaihi hasaratan yawmal qiyama. Wannan mutumin sai yayi takaici game da wannan shugabancin a ranar kiyama. Ba shakka wannan hadisin ya tabbata, don yana riwaya ta Zaid bin Sabitin, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo shi. Domin Ibn Hajar ya kawo wannan hadisin da yake sharhi a kansa, a ƙarƙashin wannan hadisin ya kawo wasu daga cikin riwayoyin da nake karantawa. Yana mujallar na 13 shafin 133, ya ce hadisin sabitun, ya tabbata daga wannan sahabi. To sannan na shida akwai hadisin Abu Umama al-Bahili. Manzon Allah ya ce ma min rajulin yali amra ashratin fama fawqa zalika, babu mutumin da zai jagoranci al'amarin mutum 10 ko fiye da haka, illa atahu Allahu azza wa jalla, illa atahu Allahu azza wa jalla maglulan yawmal qiyama. Duk wanda ya shugabanci mutum 10 zai tashi a daure a ranar kiyama, yadhu ila unuqi, an haɗa hannuwansa da wuya an ɗaure. Me zai kuɓutar da shi? Sai annabi ya ce fakkuhu birruhu, gaskiyarsa ita ce za ta warware shi. Au baqahu ismuhu, koko idan an tsaya filin hisabi zunubin yafi yawa, to halaka ce, ba za ma a kunce shi ba. Shine sai annabi ya ce awwaluha malama wa awsatuha nadama wa akhiruha khizyun yawmal qiyamah. Farkon ta zargi, Farkon shugabanci zargi, tsakiyar shugabanci nadama, ƙarshen shugabanci shine kunya a ranar kiyama. Hadisin yana Sahihu Jami' Sagir, hadisin 5718. Mutum na bakwai, Abu Zar al-Ghifari. Abu Zar al-Ghifari ya ce, qultu ya Rasulullah, ala tasta'amiluni? Ya Rasulullah, ashe ba za ka bani shugabanci ba? Ana ta naɗa mutane, ana ba su mukamai. Sai manzo Allah ya ce, innaka da'ifun, kai kana da rauni. Wa innaha amanatun, kuma shugabanci amana ce. Wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama, kuma shugabancin a ranar kiyama sababin kunya ne da kuma dana sani. Illa man akhadha bi haqqiha, sai wanda ya karɓi shugabanci ta hanyar gaskiya, ta hanyar cancanta, wa adda alladhi alaihi fiha, kuma da ya riƙe shugabancin ya tabbatar da hakkin da yake kansa, ya tsaye da amana. Wannan hadisi yana Sahihu Muslim, babu nahyi an su'alil imara wal hirs alaiha, hadisin Abu Zar al-Ghifari shine hadisin 1403. Akwai riwaya ta Abu Zarri. Kaga Abu Zarri musamman ya roki annabi ya nada shi shugaba. Shine manzo Allah ya ce, kai kana da rauni, kuma shugabanci amana ce. To akwai riwaya da annabi ya ce, ya Aba Zarri, inni araka da'ifan. Ya kai Abu Zarri, ni ina ganin kai mai rauni ne, wato ina da fahimtar kai kana da rauni. Wa inni uhibbu laka ma uhibbu li nafsi, ina so maka ni abin da na so ma raina. Kaga annabi ya so ma ransa kar ya zama shugaba. Manzon Allah ya so ma ransa haka, amma ya zama dole ya zama shugaban saboda ya koya mana yanda ake shugabanci. Amma annabi ya ce, na so kar in zama shugaba. To amma da yake ya zama dole a kansa fa, manzon Allah shine abin misali ga shugabanci na ƙwarai. Sai manzon Allah ya ce, to kar ka ɗauka da na naɗa ka akan muƙami ba na son ka ne. Manzon Allah ya ce, a'a, na so maka abin da na so ma raina, kuma abin da nake baka shawara, la ta'muranna ala isnaini. Abu Zarri, har ka gama rayuwarka kar ka zama shugaban mutum biyu. Kar ka yadda a ce mutum biyu suna bin umarninka. Wala tawallayanna mala yatimin, kuma kar ka yadda ka jibinci dukiyar maraya. Kar ka yadda a baka ajiyan dukiyar maraya ka karɓa. Hadisin yana Sahihu Muslim, haka al-Imam Muslim ya kawo hadisin riwayoyin Abu Zarri a jere, yana babu karahatil imara bi gairi barura, hadisin 1826. Saboda haka yasa malaman hadisi suke cewa shi annabi ya hangi rayuwar Abu Zarri, shi yasa manzon Allah ya bashi wannan shawara. Abu Zarri, kar ka yadda ka zama shugaba, kuma kar ka yadda ka riƙe dukiyar maraya. Saboda Abu Zarri Gifari ana cewa afrata fi zuhudi fi duniya, duk sahabban annabi Muhammad babu mutumin da ya wuce iyaka akan gudun duniya kamar Abu Zarri. Ya wuce ma iyaka ta wajen gudun duniya, hattantaha bihil halu ila an yuftiya bi tahrimil jam'i lil mal wa in ukhrija zakatuhu. Shi fatawarsa ma gaba ɗaya kafin ma ya bar duniya, tara dukiya haram ne. Abu Zar al-Ghifari saboda tsabar gudun duniya. Saboda haka yana cewa ba daidai ba ne ma mutane su tara dukiya. Aka ce to ai kaga akwai dukiyar da Allah ya wajabta zakka kuma ana fitar da zakka. Yace ko an fitar da zakkan bai kamata ka kwana ka samu awa 24 da dukiya ba, ya kamata duk a rabar da shi. Kaga al'amarin sai yana da tsanani. Wa kana yara annahu al-kanzu alladhi tawa'ada Allahu alaihi bin nar. Yana daga taskan da Allah ya alkawari, duk mutumin da ya tara to Allah zai kona wannan dukiyar a wuta ya tamanna mishi. To da annabi ya san ga irin halin da Abu Zarri zai zama nan gaba mai tsanani ta sashin gudun duniya, sai manzo Allah ya ce to ina baka shawara, Kar ka yadda ka riƙe dukiyar maraya. Wanda yake cewa kar ka kwana da dukiyarka, bare kuma dukiyar wani na hannunsa. Kaga marayu sun shiga uku. Shi yasa manzo Allah ya ce kar ka yadda ka riƙe dukiyar maraya. To ba shakka wannan hadisin yana nuna mana hatsarin shugabanci gaba ɗayansa, wanda kuma idan ka lura abin da ya sa Ibn Hajar ya kawo, saboda alƙalanci yana ƙarƙashin shugabanci. To don haka hatsarin bai tsaya ga alƙalai kaɗai ba, hatsarin ya shafi duk wanda ya zama jagora. Kuma haka da ka gani ta sharhin da malamai suka yi ta masa, misali sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, yana juz'i na 12 shafin 526, hadal hadis aslun azimun fi ijtinabil wilayat. Wannan hadisin wata hujja ce da take kwadaitar da mu mu nisanci shugabanci gaba ɗaya. La siyama liman kada fihi da'fun an alqiyam bi wadha'if tilka alwilaya, musamman mutumin da yake da rauni wanda ba zai iya tsayawa da hakkokin shugabanci ba. Kaga ai shi yasa annabi ya nada wasu mutane ya ba su shugabanci, amma Abu Zarri da ya nema, manzon Allah ya ce ba zan nada ka ba, saboda annabi ya ga rayuwar Abu Zarri yana da rauni. Wa amma al-khizyu wan nadamatu, da aka ce idan mutum ya riƙe shugabanci zai ji kunya, zai yi nadama, fa huwa haqqun man lam yakun ahlan lahu, idan mutum bai cancanta ba kenan. Amma idan ya cancanta, to ba zai ji kunya ba a ranar tashin kiyama, ba zai ji kunya ba. Kaga abin da annabi yake tsoratar mana ga mutumin da ba zai iya tsayawa da hakkin shugabanci ba ne. Wa amma man kana ahlan lil wilaya, amma idan mutum ya cancanta ya zama shugaba, yana da ƙarfin hali, wa adala fiha, da aka ba shugabanci yayi adalci, falahu fadlun azim. Al-imam Nawawi ce to wallahi ba ƙaramar falala take da shi ba. Duk mutumin da zai iya shugabanci na ƙwarai, to ba ƙaramin falala yake da shi a wurin Allah ba. Wanda inda zaka tattaro hadisai da suka yi magana akan falalar shugaba na ƙwarai mai adalci, ai akwai wani hadisi na manzon Allah yake cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi dhillihi, akwai mutane bakwai da Allah zai sa su a inuwarsa. Ai kaga annabi ya ce imamun adilun, shugaban da yayi adalci. Ashe shugaban da yayi adalci yana cikin waɗanda za su shiga inuwar Allah, amma fa hadarin yana da yawa. Shine al-Imam Nawawi ya ce ijma'ul muslimina munaqid alaihi, duk malaman suna sun yarda cewar shugabanci abu ne mai falala idan mutum ya cancanta. Wa ma'a haza, sai al-Imam Nawawi ya ce to amma duk da haka falikasratil khatar fiha, saboda yawan hatsari da yake tare da shugabanci gaba ɗaya, wanda hadda alƙalanci, hazzarahu sallallahu alaihi wasallam minha. Shi yasa annabi ya ta gargaɗi kar ma mutum ya tunkari shugabanci saboda yana da hatsari. Wa kaza hazzara ulama, haka nan malaman suna suka yi ta gargaɗi game da shugabanci. Wamtana minha khala'iqu min as-salaf, aka samu ɗimbin malaman ƙwarai na zamanin farko waɗanda sun ƙi yadda su karɓi shugabanci gaba ɗaya, alƙalanci ko wani muƙami gaba ɗaya sun ƙi yadda malaman farko. Wa sabaru alal azahi nam tana'u, da suka ƙi masu mulki suka yi ta musu azaba, amma duk da haka waɗannan malamai suka daure saboda me? Haɗarin da ke tare da shugabanci ɗin. Wannan kaga bai tsaya ga alƙalanci kaɗai ba, shugabanci gaba ɗayansa. Ashe kenan ba kowaye yake nadama ba a ranar tashin kiyama, sai dai mutumin da bai tsaye da adalci ba, mutumin da ya samu shugabanci ba ta hanyar ƙwarai ba, ko kuma ya samu shugabanci ta hanyar ƙwarai amma kuma bai da adalci ba. Wannan shine abin da zaka ga malamai da suke sharhin wannan hadisin na al-Imam Bukhari, masana hadisi irin su al-Imam Munawi a littafin Faidul Qadir, juz'i na 5 shafi na 350, suna nuna cewar hatsarin shugabancin Ya taƙaita ne ga wanda bai iya adalci ba. Amma idan mutum Allah ya taimake shi ya adalci, to ba ƙaramar falala ba ce. Lima ya hillu bihim min alkhizi wan nadama yawm alqiyama. Amma da yake annabi ya faɗa cikin hadisai da muka karanta, riwayoyi daban-daban wanda sun fi bakwai, annabi yana tabbatar da duk mutumin da ya karɓi shugabanci bai yi adalci ba, to sai ya yi nadama a ranar tashin kiyama. Wannan shi ya sa malaman suna suka yi ta gudunsa. To bayan wannan hadisin, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa malamai na farko idan an ba shugabanci suke ƙin, wanda ciki akwai alƙalanci, cewar annabi sallallahu alaihi wasallam wa satakunu nadamatan yawmal qiyama. Kuma akwai hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, wanda ta ce sami'tu min rasulullah yaqulu fi baiti haza. Annabi ya zo gidan Aisha ranan kwanansa a wurin Aisha. Manzon Allah dama yakan yi sallah, yakan yi addu'o'i a cikin dare, saboda kamatan shi suna jin irin addu'an da yake yi. Aisha ta ce sai na ji annabi yana cewa, Allahumma ya Allah, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'ummata ko menene, kaga kenan har alƙalanci da duk wani muƙami, in dai zaka zama shugaba akan musulmai. Manzon Allah ya ce fa shaqqa alaihim, sai ya kuntata wa mutane. Duk wanda ya zama shugaba ga al'umma ta ya kuntata musu, Allah ina roƙonka fashquq alaihi, ka kuntata masa. Aisha ta ce wallahi ina ji annabi ya wannan addu'a. Manzon Allah ya addu'a kuma a cikin sallah. Duk wanda ya jibinci wani abu na shugabancin al'umma ya kuntata musu, manzon Allah ya ce ya Allah ina roƙonka ka kuntata masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda kuma ya jibinci wani abu na shugabancin al'umma ta farafaqa bihim, sai ya tausaya ma al'umma ta ya sassauta musu, Allah ina roƙonka farfuq bihi, shi ma ka sassauta mishi. To kaga wannan addu'a ta manzon Allah kuwa ai Allah ya karɓa. Duk mutumin da zai zama shugaban musulmai ya cutar da su, ya kwanda sanin akwai addu'ar manzon Allah a kan shi. Babu shakka duk wanda ya kuntata wa musulmai, annabi ya roƙi Allah, Allah ka kuntata masa. Kuma abin da yake da haɗari, manzon Allah ya ce man waliya min amri ummati shay'an, ko menene ka zama shugaba akan ko menene, in dai akan musulmai ne, to wallahi in ka kuntata musu, manzon Allah ya roki Allah, Allah ya kuntata maka kai ma. To kaga wannan abun akwai hadari. Yana Sahihu Muslim, Kitabul Imara, yana babu fadilatul Imam al-adil wa uqubatul ja'ir, hadisi na 1828. To shugabanci ya shafi alwilayatul uzma wal wilayatul sugura gaba ɗaya, wanda zaka gani a littafai da aka rubuta akan ahkamu sultaniya daga littafin al-Imam al-Mawardi da sauransu. Wannan duka malamai sun tabbatar kowane irin muƙami, duk wani abu da ya zama shugabanci, domin shi kansa alƙali shugaba ne, tunda a kotu abin da ya faɗa dole a ɗauka, zai hukunta al'amari, kaga shi ma yana shiga ƙarƙashin alwilaya. Yasa ya ce kamar al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir, yana mujallar nabi shafin 106, ya ce idan ka dubi hadisin nan da muka karanta, wanda Aisha take maganar addu'ar da annabi ya yi, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an shay'an, ya Allah duk wanda ya jibinci wani abu na al'amarin al'ummata, shine sai ya ce to kaga annabi ya ce shay'an, kaga ya shafi kenan shugabanci na ƙasa, wa saltanati wa qada'in, da sarauta, da mai unguwa, Da alƙali, wa imara, wa nazara, wa wisaya, wa gairi zalika, duk wani abu da ya zama shugaba ne, idan aka ce wani an naɗa ka akan abu, to wallahi kana ƙarƙashin wannan addu'a ta manzon Allah. Dan annabi ya ce shay'an, shay'an, kaga nakira ce, nakira kuwa mubalagatun, ya'ani fi shuyi, wato Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ya roƙe shi yake cewa shay'an, ko menene. Me annabi yake nufi? Iradatul litamim. Annabi yana game duk wani muƙami, saboda ka ta muƙami na ofis, domin akwai mutumin da in yana shugabanci na ofis, na ƙasa da shi ma azaba yake musu, yana ƙoƙarin ya tauye hakkokinsu, ya ɓata aikinka, kuma musulmi ne. To annabi ya yi addu'a, duk wanda ya ƙuntata wa musulmi, Allah ina roƙonka ka ƙuntata mar. Wato saboda sakaci da muka yi da hadisan annabi Muhammad, shi yasa musiba ta mamaye mu, muka rasa ma ta ina ta zo. Musiba ta mamaye mu, mun rasa ma dalilinta. Amma kuma gashi na a fili, musulmi ne yake cutar da 'yan uwansa musulmai. Hanyoyin cutarwan ga sunan bila adadin, wanda za ka gani ta inda muke mu'amala da juna, ta inda ake ayyuka na gwamnati da sauransu, to haka mutane ba su damu ba ga addu'ar manzon Allah akan mutum. Saboda haka za ka ga addu'an nan tana ta tasiri a rayuwar mutum har dai mutum ya yi mummunan ƙarshe, bai san abin da ya yi guda ɗaya wanda ya jawo mar fushin Allah ba. Allah ka tsare mu. Don haka al'imamun Nawawi da ya kawo hadisin nan na Aisha, ya kawo kansa yana sharhin Sahihu Muslim, sai ya ce haza min ablagi zawajiri anil mashaqqa alan nasi. Idan ma akwai gargaɗin da za a yi wa shugabanni, to wallahi gargaɗin nan bai wuce wanda manzon Allah ya yi a nan ba. A'zamil hassi ala rifqi bihim, ala rifqi bihim. Babu hadisin da yake kwadaitar da mu a tausaya ma talakawa fiye da wannan hadisin. Manzon Allah ya nuna ko menene in dai mutum yana da shi na shugabanci, idan ya kuntata wa mutane, Allah ya kuntata mar, idan ya tausaya wa mutane, to Allah ya tausaya mishi. Kaga ya gwada maka me shugabanci yana da hadari, dole sai mutum ya kiyaye adalci, ya ji tsoron tauye hakkin mutane, nan ne mutum yake tsira game da haɗarinsa. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Akwai labarin da ya taho a littafin Ibn Abdi Rabbihi al-Andalusi. Ibn Abdi Rabbihi al-Andalusi wani babban malami sananne wanda ya rasu a hijira ta 328, shekara 1119 da suka wuce. Wa littafinsa ana kiransa Al-Aqdul Farid, wanda littafi ne sananne shahararre, littafi ne da yake magana akan al'amura muhimmai. In ka dubi shafi na 33, ya kawo wani labari mai kyau game da Umar bin Abdulaziz. Umar bin Abdulaziz wanda yana cikin jikokin Sayyiduna Umar bin Al-Khattabi, Allah ya kara masa yarda. Ana cewa bayan khulafa'ur rashidun, Sayyiduna Abubakar, Umar, Usman, Ali da kuma Al-Hassan, babu wanda ya shugabanci wanda ya yi kama da shugabancin manzon Allah kamar Umar bin Abdulaziz. Ya samu shugabancinsa hijira tana da shekara 99, saura shekara 100 a cika a samu shekara, wato hijiran annabi daga Makka zuwa Madina, shekara ta 99 daga hijira. Lokacin da Umar bin Abdulaziz ya zama shugaba, ana zaɓensa shugaba, dama shi ma masani ne, malami ne, malamin fiqihu ne, tabi'i ne. To amma sai ya dubi malamin da ya fi kowa ilimi a duniya a lokacin, shine Al-Hassan bin Abil Hassan Al-Basri, da kaje ana cewa Al-Hassanul Basri. Idan ana magana tabi'ai, to lallai yana daga cikin manya masana. Ya rubuta mara wasiƙa, ana zaɓen shi shugaba, ya rubuta wasiƙa ya aika ma Al-Hasan Basri, ya ce an yaktuba ilahi bi sifatil Imam al-adil, ina son ka rubuto min siffofin shugaba mai adalci. Tunda yanzu an naɗa ni shugaba, ka rubuta min siffofin shugaba mai adalci. Kaga bukatarsa, wanda daga nan ka gane shi wannan shugaban yana son ya gudanar da shugabancinsa akan tsari na sunna, yana tsoron haɗuwar shi da Allah, saboda haka yasa ana naɗa shi ba tara mutane su yi face a yi walima ba. Don wani dama da ya samu shugabanci walima zai yi. To duk inda ka ji an ce ana walima an zama shugaba, to Allah kaɗai san me za a yi. Yana samun shugabanci ya rubuta takarda ya aika ma malamin da ya fi kowa ilimi a duniya, a zahiri kenan a wannan lokaci, shine Al-Hasan al-Basri. Me yake buƙata? Al-Hasan al-Basri ya rubuta mar siffofin shugaba mai adalci. Al-Hasan al-Basri kuwa sai ya rubuta mai takarda, doguwar takarda, zaka ganta a littafin Al-Aqdul Farid. Yace i'lam ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, ka sani inna Allah ja'ala al-imam al-adil, shi fa Allah ya saka shugaba mai adalci qiwama kulli ma'ilin, shine wanda yake daidaita duk abin da ya karkace. Idan kaga al'umma ta tsaya, to shugaba mai adalci shi ya miƙar da ita. Wannan ita ce maganar farko ta Al-Hasan al-Basri, shine qawwam kulli ma'ilin, qawwam kulli ma'ilin, shugaba na ƙwarai shi yake miƙar da duk wani abu da kaga ya miƙe. Wa qasdu kulli ha'irin, duk sa'ilin da mutum ya shiga ɗimuwa, to babu wanda yake tunkara sai shugaba mai adalci. Domin idan talakawa suka shiga wani hali na ƙaƙanikai, to tunaninsu na farko shine jagora, shugaba.
shine wanda zai iya samar musu mafita. Wa salahu kulli fasidin, wanda ya lalace ana fatan shugaba na ƙwarai shi zai yi sababin gyaruwarsa. Wa quwwatu kulli da'if, idan mutum yana da rauni, idan dai akwai shugaba na ƙwarai, to wannan shugaban shine ƙarfinsa. Shugaba na ƙwarai shine ƙarfin mai rauni. Wa ya ce wa nasfatu kullu mazlumin, duk mutumin da ya zama an cuce shi fa, yana ganin wanda zai karɓa mar hakkinsa shine shugaba na ƙwarai. Wa mafza'u kulli malhufin, mutumin da ya shiga tashin hankali, gurin wa zai tafi? Shugaba mai adalci. Kaga kenan yana nuna mar waye shugaba mai adalci, shine wanda ya tattaro waɗannan siffofi, shine wanda masu rauni, talakawa, wanda aka cuta suke garzayawa gare shi don shi zai iya kwato musu haƙƙi. Sai ya ce to na ɗaya, ka lura da kyau, al-imam al-adil ya amiral muminin karra'i, shugaba mai adalci kamar mai kiwon awakai ne. Ash-shafiqu ala iblihi, idan mutum yana kiwon raƙuma to yana tausaya ma raƙuma. Ar-rafiqu biha alladhi yartadu laha atyab al-mara'i, idan ka samu mutum yana kiwon dabbobi, tunaninsa shine wace fadama za a samu abincin da yafi kyau inda za a kai waɗannan dabbobin su ci abinci su koshi. Wa yazuduha an marati'il halaka, idan aka ce wannan mai kiwo ne, to ƙoƙari yake ya raba dabbobinsa daga inda duk za a cimma halaka. Wa yahmiha min as-sibai, kuma zaka ga mutumin da yake kiwo yana riƙe da makami, yana jira ko da dabba za ta bullo yayi fada da ita, saboda me? Ya kare dabbobinsa. Ya kinnuha min adal harri ya ce wal qarri. Don haka yasa mai kiwo zaka ga yana ƙoƙarin tsare dabbobinsa daga cutarwan zafi ko sanyi. Shi mutum idan yana kiwo yana duba maslaha na dabbobinsa. To haka ya kamata shugaba ya zama ga al'umma. Na biyu, kaga ya ba da misali da shugaba na ƙwarai kamar mai kiwo ne. Na biyu fa, al-imam al-adil ya amiral mu'minin kal abil hani ala waladi. Sai ce shugaba mai adalci kamar uba ne mai tausayin ‘ya'yansa. Kaga can ya ce kamar mai kiwo ne mai kulawa da dabbobi. To nan kuma ya ce shugaba na ƙwarai kamar mahaifi ne, kamar uba ne. Tausayinsa yana ga yara, yas'alahum sigaran, yara ƙanana ba su da yanda za su ci wani abu sai uban ya kawo. Kuma aikin kenan, idan bai samu abin da za su ci ba hankalinsa ya tashi. Ba dare ba rana ƙoƙarinsa ya za a yi waɗannan yara masu rauni ya su samu kulawar shi. Ya ce yu'allimuhum kibaran, idan suna ƙanana yana tausaya musu, idan sun girma fa ya karantar da su. Yaksib lahum fi hayati, saboda haka zai ta wahala saboda ya samar da abinci gare su. Wa yaddakhiru lahum ba'da mamatihi, yana ta fatan ina ma ya zama ina da dukiya ko da na mutu ne ‘ya'yana kar su shiga wahala. To haka shugaba ya kamata ya zama, in ji Alhassan Basri. Kaga ya kamanta shi da uba. Sai ya ce na uku, kal ummi shafiqa, shugaba na ƙwarai kamar uwa ce. Kaga ya ba da misali da uba, to kuma haka shugaba na ƙwarai kamar uwa ce. Albirra arraqiqa bi waladiha, wanda uwa ta fi kowa tausayin ɗanta. Hamalathu kurhan wa wada'athu kurha, a wahala ta ɗauki cikin yaro, a wahala ta haifi yaron. Wa rabbathu tiflan tasharu bi sahrihi, ta reni wannan yaron, idan bai yi bacci ba ita ma bata yi bacci ba. Wa taskunu bi sukunihi, idan yaro ya samu kwanciyar hankali to ta samu. Turbi'uhu taratan, wani lokaci ta rene shi, wa tuftimuhu ukhra, har akai lokacin da za ta yaye shi. Wa tafrahu bi afiyatihi, idan ɗanta yana da lafiya tana cikin farin ciki. Wa tagtammu bi shikayatihi, amma idan ɗanta ya samu rashin lafiya To duk halin da take ciki tana cikin damuwa saboda wannan rashin lafiyan ɗanta. Ka duba inda yake kamanta shugaba. Wannan wasiƙa ce daga malami zuwa ga malami. Malami ne ya nemi a gaya mar me siffofin shugaba na ƙwarai, shine kuma shi yake gaya masa ai ga siffofi, ya tace mar bayanai da suka zo a cikin hadisan manzon Allah. Kaga ba sai ya gaya mar annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza, da yake ya riga ya san malami ne, sai ke ƙirga mar kuro. Ya ce na huɗu, al-imam al-adil ya amiral muminin, ya shugaban muminai, shi fa jagora na ƙwarai, wasiyul yatama wa khazinul masakin, shine wanda ake barin wasiya ga marayu wanda ba su da uba, sai a ce ai wane shi zai kula da su. Kamar misali mutum ne ya zo mutuwa, sai ya ce idan ya mutu wane ya riƙe ‘ya'yansa. To haka shugaba yake ga al'umma, kamar an bar wasiya ne ya zamanto gatan marayu, wa khazinul masakin kuma ya zama shine taska, shine rumbun talakawa. Saboda ka talaka ba zai kwana da yunwa ba, yana da buƙatar ya je gurin shugaba ya bashi abinci in yana da buƙata. Ba zai don haka in ka dubi zamanin Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, lokacin da aka shiga fari, Sayyidina Umar gaba ɗaya ya haramta ma kansa cin nama da duk wani abu mai daɗi, wanda sahabbai suke ba da labari Sayyidina Umar sai da ya ƙare, har sahabbai suka kai ga mitin, kun ga in ba mu yi wani abu ba mutumin nan fa zai mutu. Aka zo aka samu Sayyidina Umar ya ce to ya za a yi ya ji daɗi bayan talakawa na wahala? Ba zai yiwu ba. Idan talakawa sun samu cin abinci to shi ma zai ci, idan sun ci mai daɗi zai ci mai daɗi, amma idan suna cikin wahala to shi ma ya shiga wahala, bai yarda ba. Allah ya ƙara masa yarda, Allah ka sa mu koyi da su. To shine Al-Hasan Basri yake bashi misali da shugabanni na ƙwarai, kuma Sayyidina Umar ɗin nan kakan Umar bin Abdul Aziz ne, don haka ya riga ya san tarihin kakansa Sayyidina Umar bin Al-Khattabi, ya riga ya san misalai na adalci, amma kamar tunatarwa ne tunda malami ne. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Sai ya ce na biyar, shugaba na ƙwarai, ya ce ya amiral muminin, kalqalbi bainal jawarihi, kamar zuciya ne ga gaɓuɓɓa na jiki, kamar ka dubi jikin ɗan adam, to shugaba shine zuciyar, sauran sassa suna biyayya ne ga wannan shugaba. Tasluhul jawarihu bi salahi, gaba tana samun lafiya idan zuciya ta samu lafiya. Don haka yasa ba ƙaramin kuskure ba ne mutum ya ce ai talakawa ne suke lalata shugabanni, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abinda Alhassan Basri yake faɗa, shugaba ga jama'a kamar zuciya ce ga jiki, in ta gyaru to sassan jiki sun gyaru, wa tafsudu bi fasadihi, idan har aka ce ma zuciya ta ɓaci to al'umma ta lalace. Don haka yasa idan kaga barna ta yi yawa ga talakawa to shugabanni sun fi su lalacewa. Amma matuƙar shugaba bai lalace ba, talaka yana tsoron fushin hukuma. Don haka in kaga ya lalace to ya tabbata hukumar ta lalace ne. Amma da zaran ya san doka za ta yi aiki a kansa, to za ka yana hattara saboda bai san abin da zai samar masa matsala a rayuwar shi. To shi yasa Alhassan Basri yake ba da misali da shugaba na ƙwarai kamar zuciya ce ga gangan jiki. Yace na shida, wal Imam al-adil ya amiral mu'minin huwa al-qa'imu bayna Allah wa bayna ibadihi. Yace abu na shida, shugaba mai adalci shine wanda ya zama tsakanin Allah da bayi. Kaga kenan shine ya zama wanda yake tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma bayin Allah. Yasma'u kalam Allah, in ya ji maganar Allah yusmi'uhum, sai ya jiyar da su. Wa yanzuru ila Allah, Zai daga idanunsa yayi kallo ga hukuncin Allah, wa yurihim, sai ya gaya musu, to ga abin da na gani. Kaga kenan yanqadu ila Allah wa yaquduhu. Abinda Hassan Basri yake nufi, shugaba na ƙwarai shine yake zama tsakanin ‘yan adam da Allah. Domin idan shugaba ya ƙi bin Allah, to ƙasar ba za ta bi Allah ba. Don haka idan aka ce shugaba ya ji maganar Allah ya isar ga talakawa, za ka ga kowa ya ɗauki doka. Kaga kenan dalilinsa hukuncin Allah ya tabbata a doron ƙasa. Me yasa Allah yake magana ga Annabi Dawud a suratu Sad? Yake cewa ya kai Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sa ka shugaba a doron ƙasa saboda kai adalci. Ai saboda shugaba shine wanda yake tabbatar da hukuncin Allah. Idan shugaba bai tabbatar da hukuncin Allah ba, wallahi shari'a ta lalace. To sai ya ce mar na bakwai, abin da zan gaya maka, fala takun ya amiral mu'minin fi ma mallakaka Allahu azza wa jalla ka abdin i'tamanahu sayyiduhu wastahfazahu malahu wa iyalahu. Abu na bakwai, ina gargaɗinka ya kai shugaba, kar ka zama kamar bawa da mai gidansa ya bashi amanar dukiya. Bawa dai mai gidansa ya bashi amanar dukiya, fa baddada mala wa sharrada iyala, ya lalata dukiyar kuma ya tarwatsa iyalan. Fa afqara ahlahu wa farraqa malahu. Don haka aka wayi gari iyalan mai dukiyar sun shiga wahala, dukiyar kuma tashi an lalata ta. Wata abin nufi, Allah shi ya baka dukiya ya ce ka tsare bayi. Idan ka ci amana, ka ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kuma ka tsaye da gaskiya, to ka tsaye da gaskiyan nan bisa ga wato amanar da Allah ya ɗora maka. Shi yasa ya ba da misali da bawa, don shugaba bawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Dukiyar da take hannun shugaba amana ce na Allah da ya sa a hannun shi. Wato dukiyar al'umma ce, ba dukiyarsa ba ne. Don haka yau idan aka ce wani kai shugaba ne, asusun gwamnati yana hannunka, ai wannan asusun ba wai cewa aka yi yanzu da yake ka kai wannan matsayi ka yi abin da ka ga dama ba. Amana ce aka baka na dukiyar wa? Dukiyar al'umma. Shine abin da yake gaya masa, ya ce wato kar ka ɗauka saboda ka zama shugaba sai ka tauye dukiyar da Allah ya ɗora amanar ta a hannunka. Ya ce kar ka yadda. Wannan shine na bakwai. Ya ce na takwas, wa'alam ya amiral muminin, ya kai shugaban muminai, ka sani annallaha anzala hududa. Me yasa Allah ya saukar da dokoki a cikin Alƙur'ani? Allah ya saukar da dokoki a cikin Alƙur'ani li yuzjara biha anil khaba'isi, saboda a tsoratar da mutane su daina ƙazaman ayyuka da kuma alfasha. Shi yasa Allah ya saukar da dokoki, idan ɓarawo ya yi sata a yanke hannu, idan mutum ya yi zina a jefe shi ko a mar bulala 100. Ai dokokin nan Allah ya saka su ne saboda duniya ta zauna lafiya. Ba wai saboda Allah bai san ‘yan adam ba. An sa dokokin ne saboda me? Saboda duniya ta zauna lafiya. Yau idan ɓarawo ya yi sata, ya tabbata ba za a yanke hannunsa ba, gobe ɓarayin ba guda ɗaya ba ne, biyu ne, jibi uku ne, ƙaruwa za su yi ta yi saboda me? An ƙi tsai da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a kai. Shi ne sai ya ce to fa kaifa idza ataha man yaliha. Abinda nake ji maka tsoro, tunda Allah ya saukar da dokoki domin a gyara duniya, me tsammanin ka idan kuma shugaban da aka so ya tabbatar da dokar Allah shi ya fara saba wannan dokar? In ji Hassan al-Basri, me ya zatanka? Ai yana nufin al'umma ta lalace. Kuma abin da ke faruwa kenan.
A wayi gari shugabanni su ne fasikai, kuma duniya ta sani, ta riga ta sani. Wanda kuma shugabannin nan, me ake nufi da shugabanci? Saboda su tabbatar da hukuncin Allah a doron ƙasa, wanda shi zai sa duniya ta yi daɗi. Sai aka waye gari su ne kan gaba na lalacewar al'umma. To sai ya ce abu na tara, wa anna Allah anzala al-qisas hayatan li ibadihi. Me yasa Allah ya saukar da al-qisas? Al-qisas shine ramuko. Idan ka huda idon wani, a huda naka. Idan ka yanke kunnan wani, a yanke naka. To sai aka wayi gari babu wannan. Allah ya saukar da alƙisas saboda a samar da rayuwa a doron ƙasa. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albabi. Allah ya ce, ya ku masu hankali, wallahi wannan hukunci na Allah in kayi a maka shine rayuwa mai daɗi a doron ƙasa. Muddin mutum zai kashe wani ba a kashe shi ba, to fa duniya za ta lalace. Abinda Alhassan Basri ya gaya masa kenan. Sai ya ce, to bare kuma fa kaifa idza qatalahum man yaktasu lahum, ya kuma idan aka wayi gari shugaban da zai kwato hakkin shi aka wayi gari shine ma yake kashe talakawan? Kaga al'amari ya ɓaci. Sai ya ce, to na 10, wadhkur ya amiral muminin, abin da nake so da kai ka riƙa tunawa. Menene tunanin? Almauta wa ma ba'dahu. Ka riƙa tuna mutuwa da abin da zai zo a bayan mutuwa, domin duk sharrin mai sharri akwai iyaka. Duk wanda ya ga cewar zai zama fanɗararre, Allah yana nan yana jiransa a madakata ya gama abin da zai yi. Duniya ta ga miyagu iri-iri waɗanda har wallahi har yanzu ba za a yi irinsu ba. Kangararru na mutanen da wallahi sun fi fasikan zamanin yanzu. Ƙur'ani ya gaya mana haka, kuma mun sha faɗa. Yau idan ka tafi Misira, ka je Misira ka ga kabarin Fir'auna, wallahi komai mulkin da Allah ya baka sai ka cira mar hula. Dole za ka ji a jikinka lalle an yi mai mulkin da ya fi ka. Amma ina yake? Da shi da zuriyarsa da dukiyar Allah ya batar da su. Saboda haka yasa duk muguntan ɗan adam akwai iyaka. Kaga abin da shi Al-Hasan Basri yake gaya mar a ƙarshen wasiƙar, ya ce mar ka sani, ka riƙa tuna almauta wa ma ba'dahu, mutuwa tana nan tafe. Wa qillatu ashiya'ika indahu, idan a yau kana da mulki, saboda haka kana da dogarai, kana da jami'an tsaro masu kare ka, masu bindigogi gida da waje. Sai Alhassan Basri ya ce ranar da aka binne ka, ka tuna qillatu ashiya'ika, waɗannan ‘yan fadan za su ragu. Shi bai ma ce za su kare ba, ai ka san dai ba sauran guda ɗaya da zai rage. Wa ansaruka alaihi, wanda duk yake taimakonka akan shugabanci, da zaran ka mutu an gama, babu wanda zai zo ko kabarinka. In ka yi arziki shine a samu wanda zai kawo ma ziyara kwana ɗaya biyu ya manta da kai. Sai ce fatazawwal lahu, don haka abin da nake maka fata ka yi guzuri domin rana, wali ma ba'dahu, da kuma abin da zai biyo bayan rana, domin akwai firgitan da ba a taɓa yin irinsa ba kuma ba za a sake yin kamar shi ba, wanda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, alfaza'ul akbar, babban firgita da ɗan adam zai yi a ranar fitowa daga kabari. Ka tuna wannan firgici da yake gabanmu. Sai ce na 11, wa'alam ya amiral muminin, ka sani ya kai shugaban muminai, anna laka manzilan, duk gidan da ka gina a yanzu a matsayin shugaba, wallahi wannan gidan haya ne, gidan wucin gadi. Akwai wani gida naka alladhi anta fihi ya tulu fihi sawa'uka, wannan gidan zaman da za ka yi a cikinsa ya fi zaman da kake a nan duniya. Saboda duk gidan da ka gina a duniyan nan tsanani ka shekara 30 40 ka bashi, to ka tana kwanciyan kabari. Idan aka ce ma wani sahabi ya rasu a zamanin annabi an binne shi, kaga mutumin ƙwarai kenan.
Yanzu shekara nawa a kwance a kabari? 400,000, ba a ma yi tashin kiyama ba. To idan da can ya mallaki gida a hanyar ƙarya, shekara nawa ya zauna a wannan gidan? Bai wuce shekara 30 ba an gama. Yanzu shekarun da ya yi a kwanciyan kabari 400,000, za a haɗa wancan shekaru 30 da ya a gida? Sai ce ka riƙa tunani, wannan gidan naka wanda yake jiranka, lokacin da aka sa ka a ciki, yufariquka ahba'uka ahibba'uka, da an sa ka a wannan gida na kabari, duk masoya gudu suke, duk masoya. Za ka yi mamaki idan ma ka mutu, matanka za ta ce, kai, wannan gawar ya kamata a kai ta falo, ba ta ma son kwananka a ɗakin. To masoyanka za su ragu. Yuslimunaka fi qa'arhi faridan wahida, za da kansu masoyanka da kansu za su ɗauke ka su jefa ka a rami. Masoyanka ne za su jefa ka a rami kuma su yi tahiyar su su barka. Kuma wannan abin da za a yin ba wai ƙiyayya ba ce, wai an so ka ne. Saboda haka idan aka ce bari mu bar gawan wane ba abin ne ba, ai ba maka gata ba. Gatar ita ce a kai ka a baro ka a makabarta. Wannan shine ka samu gata a wurin Allah. Sai ce to wallahi ka yi guzuri saboda wannan zama da za a yi a cikin kabari. Ina tunatar da kai aya ta 34 zuwa 36 suratu Abasa, yawma yafirru almar'u min akhihi, ranar da mutum yake gudun dan uwansa, wa ummihi wa abihi, da uwarsa da baban shi, wa sahibatihi, da matan shi, wa banihi, da 'ya'yansa. Allah ya ce li kulli imri'in yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane ɗan adam lamarin da yake gabansa ya ishe shi. To ka yi tunanin wannan rana. Sai ya ce na 12, ya amiral muminin, ka tuna aya ta 9 zuwa aya ta 10 ta suratul adiyati. Afala ya'lamu idha bu'sira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur. Shin ɗan adam bai sani ba ranar da za a bubbuɗe kaburbura mutane su fito, sannan kuma duk abin da ke cikin kiraza za a bayyana shi. Fal asraru zahira, a ranar kiyama sirri a bayyane yake. Wal kuttabu la yugadiru sagira wala kabira illa ahsaha. Wal kuttab, waɗanda suka rubuta maka aiki, ba su bar komai ba, sun rubuta komi, don mala'iku ba sa tsoronka. Duk abin da kake yi mala'ika na rubutawa. Kai ne kake ganin wani babba, mala'ika yana ganin kai ba kowa ba ne. Duk abin da kai ya rubuta, kuma ranar kiyama zai kawo littafin nan a baje gabanka. Ya ce na 13, fal'an, a yanzu, ya amiran muminin, wa an tafi mahalin, yanzu da kake da jinkirin Allah, qabla hululil ajali, kafin ajalin ya zo, wal qita'ul amali, kafin burin ka ya katse. La tahkum ya amiral muminin, kar ka yadda kai hukunci fi ibadillahi bi hukmil jahilina, kar ka yadda kai wa bayan Allah hukunci na jahilai. Wala tasluk bihim sabila zalimin, kar ka dora bayan Allah a tafarkin azzalumai. Wala tusallitul mustakbirina alal mustad'afin, kar ka ɗauko macuta ka ɗora su akan talakawa. Saboda lokacin da aka baka shugabanci sai ka ringa ɗebo waɗanda kai ka sani ba masu amana ba ne, ka ba su muƙami su ci gaba da cutar da bayin Allah. Ya ce fa'innahum la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Waɗannan mutane da ba su tsoron Allah ba sa ragarwa mumine sam, ko da kuwa akwai dangantakan jini a tsakaninsu. Fatabu bi auzarika, abin da zai faru idan ka naɗa mutanen da ba su cancanta ba, to a kiyama zunubinsu haka Allah zai ƙirga ya ɗora a kanka. Wa auzaru ma'a auzarika, kaga za a bayan zunubinka sannan kuma za a ƙirga zunubin waɗannan da ka naɗa shugabanni, sannan a ƙara a kan zunubinka. Wa tahmilu asqalaka wa asqalan ma'a asqalika, wanda shine abin da Alqur'ani ya faɗa.
Ka tashi a lahira ga zunubinka, ga wani zunubi tare da naka, saboda me? Saboda kai ka naɗa su. Wala yaghurrannaka alladhina yatana'amuna bima fihi, kar ka yadda ka riƙa duba masu mulki da suke ni'imta, suna cikin jin daɗi, ya'kuluna at-tayyibati fi dunyahum, suna cin mai daɗi a duniya, bi izhabi tayyibatika fi akhiratika, wanda kuma abin nan da suka ci wato shine gwargwadon zaman su na lahira. Shi yasa Allah ke cewa azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, abin da duk za ku ci mai kyau a lahira kun riga kun cinye shi a duniya. Allah ka tsare mu. Yace na 14, wala tanzur ila qudratika al-yawma, ya kai shugaban muminai, ka daina duba ƙarfinka a yau. Ai a yau kana da ƙarfi, saboda ka babu abin da ba za ka iya faɗa da shi ba. Walakin nanzur ila qudratika gadan, ka riƙa duba ƙarfinka a gobe lahira. Shin kana da shi ɗin? Kana da ƙarfin a gobe? Kar ka manta abin da Allah ya ce wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Duk fuskoki a filin hisabi za su yi ƙasƙanci saboda tsayuwar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda tsayuwa gaban Allah. Duk wata fuska, shi yasa Allah ya ce anatil wujuhu. To ka tuna ranan, kaga kenan duk wani mai mulki idan aka tashi a filin hisabi, wallahi sai ya sun koyar da kai yana kaskanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace na 15, wa illam uballigh bi idati ma balagahu ulun nuha min qalbi, idan wannan nasihar da na aika maka ban yi ta da nufin gyara ba, falam aluka shafaqatan wa nusha, ban yi nufin in taƙaita maka wani abu na alkhairi wanda zai taimake ka ba, idan dai ka yi tunanin wannan wasiƙa da na aika maka akwai cin mutunci, ban yi don Allah ba, fa'anzil kitabi ilaika kama dawi habibahu yasqihi al-adwiyata al-kariha lima yarju lahu fi dhalika min al-afiyati was-siha. Saboda haka ka aje wasiƙa ta, ka aje wasiƙa ta kamar mutum ne mara lafiya. Idan mutum ba shi da lafiya, masoyin shi shi yake kawo mara magani ya bashi, kuma maganin yana ɗaci, maganin da ɗaci, amma kuma masoyinka shi zai baka. Me yasa ya baka wannan magani mai ɗaci? Yarju lahu fi zalika min al'afiyati was-siha, yana neman ka warke ne, yana neman ka samu lafiya. Yace wassalamu alayka ya amiral mu'minin wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kaji ƙarshen wasiƙarsa, wanda babu shakka wannan wasiƙar shi yake nuna maka mutanen ƙwarai na farko mutane ne waɗanda sun rayu akan adalci, shi yasa wato rayuwa ta yi kyau, musulunci ya samu ci gaba a zamaninsu, saboda ba sa barin nasiha ga shugabanni, shugabannin kansu suna neman nasihar a wajen malamai, kuma idan an musu suna aiki da wannan wasiƙa ɗin. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yasa rayuwarsu ta yi kyau, har ma ake cewa mu yi ƙoƙarin koyi da su. Allah ka samu iya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك.